Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wasu lokutan za ka ga cewar kana da wani sako naka a WhatsApp wanda kake so ka tura ma abokanka ya wannan saƙon cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, amma za ka ga babu hali, saboda su a tsarin WhatsApp sai dai ka bi ka dinga ɗauka abokanka da biyar biyar. Wato ina nufin ka fara tura abokanka biyar wannan saƙon, sannan ka ƙara koma ka yi sharing na wannan saƙon ka tura abokanka biyar, a haka a haka haka tura ma abokanka wannan saƙon komai yawansu. To shine yau na kawo mana wani bidiyo akan hanyar da za ka yi amfani da ita domin ka tura ma abokanka wannan saƙon, ko da ku a ce sun haura 250, za ka iya ka tura musu wannan saƙon cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, wato cikin abin da bai wuce minti 1 ba a WhatsApp ɗin kenan, kuma ba tare da ka yi amfani da wani application ba. Daure ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo. Da farko za ka fara da shiga WhatsApp ɗin naka, bari mu gani. Bayan ka shigo WhatsApp, idan ka duba daga nan hannun daman ka sama kenan, za ka ga wasu 'yan ɗige-ɗige guda uku a gurin, sai ka click a gurin. Bayan ka yi click, sai ka shiga wannan option ɗin na biyu, wato new broadcast. Bayan ka shiga, wannan shine fuskan da zai nuno maka. In ka duba nan sama, za a ga ya sa maka 0 of 256, wanda haka yana nufin za ka iya zaɓen lambobi 256 ka tura musu wannan saƙon cikin abin da bai wuce minti 1 ba. Bari mu zaɓi lambobin misali da muke so mu tura. Bari na haɗa hada namba ta ɗayan domin tabbatar muku da yadda saƙon zai shiga. Kamar yadda kuke gani yanzu, gashi na gama zaɓar lambobin da zan tura ma wannan saƙon. Bayan ka gama zaɓa, daga nan ƙasa za a ga ce kawai sai kai click a wurin. Bayan ka yi click, za a ga ya kawo ka nan. A haka za a ga kaman group ne, amma shi wannan ba group bane, kuma za ka yarda da ni idan ka ga har ƙarshen wannan bidiyon cewa shi wannan ba group bane. Bayan ka gama, sai ka tafa saƙon da kake so ka tura musu. Misali, ni yanzu wannan link ɗin nake so in tura. Kamar yadda kuke gani yanzu, ga wannan saƙon da na tura ya shiga. To bari in nuna muku ta ɗayan namba tare da na zaɓa da ita. A nan ma in ka duba, za ka ga saƙon gashi har ya shigo, kuma wannan saƙon da ka turo za ka ga cewar private ya shigo, ba wai a group ba. Wannan shine bambancin wannan tsari da kuma group, wanda za ka ga group kowa ne zai gani, kuma mutum in baya online shikenan ba zai gani ba. Amma yanzu wannan ko mutum baya online yana hawa ya gani, zai ga wannan saƙon da ka tura mai, kuma as private, ba wai a group ba. Abin lura a wannan sabuwar hanyar domin tura mutane da yawa sako a nan shine sai wanda ya saving na number ka shine kaɗai zai ga wannan saƙon. Wato ina nufin kenan ko da a ce ka zaɓi mutum a wanda zaka tura ma wannan saƙon, in dai har bai yi saving na number ka ba, to ba zai ga wannan saƙon da ka tura mai ba. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu akan wannan hanya. Ina fata ka ji daɗin wannan bidiyo da na kawo maka. Da Allah ka daure ka danna mana alamar like idan har wannan bidiyon namu ya burge ka. Mun gode, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.